Karamakallahu, tsayin danna kamalin ka faɗi. Akaramakallahu, idan ka faɗi sai kuma mu gaya ma dalilin da yasa ba ma yadda in sun ce ba sa tare da su. Akaramakallahu zai yi bayani, ƴan uwa ku bari da Allah malam yayi bayani sai a fara kira.
Galibi dole tajallin sai mutane sun ga kana zuwa ka ce kwata ma Allah ya kawai na hauka ciki. Wannan mahaukaci dan hakika da yake iyayensa ma malaman su ma suna suka su cewa ba daidai suke ba. Ka kuma ka zo kai magana su suna cewa wa'annan ba daidai suke ba, yaran nasu ne su ma suna suka su, kuma kai kuma kana lokaci ka kuma kara suka su. To me za a yi? To dukan biyar bai kenan ko yaro ya laifi wanda dukan sa wani noma yake me aka yi ka da su da nufa ko ba shi ne ba, yaro ya laifi ana dukansa, laifin da ya yi kara masa ita ma ta shiga cikin masu duka. Yana da kai lafi a ƙara ita ma ta shiga cikin masu. To kai ko yanzu ka zo shi yana cewa duk masu da'awar hakika komai Allah ne, babu ruwanmu da su, mu ba namu ba ne, ba ruwan shi Ibrahim da su. Kai kuma ka zo ka ce ka shi ne yake suka wannan abu, kai ne kuka ka taya shi, kuma ka ce shi ma yana ciki, ka ce kariya yake, shi ma duk ya haɗe ne. Ta bakin wani da yake cewa wanda sharri naka ya isa Allah ya shi annabi ya sha wahala ya jawo mutane.
To wannan gaban na so in ba malam amsa abin da yasa ba ma yadda da su. Akaramakallahu, dalili na farko gaskiya da yasa umma sun faɗi malam ba ma yadda da su shine abin da zan karanto wa malam yanzu, kuma malam zai karɓi hujjar mu gaskiya, zai karɓi hujjar mu. Daga cikin dalilin malam shine akwai nau'i na munafunci tattare da su, shine na cewa sun ce a ɓoye, sun ce a ɓoye, ba sa korewa. Tunda in suna korewa su ɗauko abin da muke karantawa cikin littafi mana mutumce su su ce ba haka ba ne. Kaga yanzu in suka ɗauko suka karanta inda muka karanta, sun taimaki mutane uku. Na farko sun taimaki 'yan haƙiƙan da suke dogara da abin su ce haka Shehu Ibrahim ya ce. Kaga sun taimake su, sun karanta musu gaskiyar abin da shehun yake nufi. Haka in suka ɗauko gurin da muke karantawa suka karanta, mu ma sun taimake mu. Haka in suka ɗauko gurin da muke ɗaukowa mu karanta, su ma su karanta su yi bayani, to sun taimaki sauran al'umma. To amma yaya za a yi dan Allah, yaushe zan taɓa yadda ka ce a ɓoye sirri, sannan an zo an karanto waje an ce kaza, ka ƙi ka zo kai bayanin wajen, kawai sai a baki. Ni daman da nace kana tare da su kawai faɗi ne, ban ɗauko littafi ba, ballantana kawai ka zo ka ce ba na tare da su in yadda. Littafi na ɗauko na karanta, na ce kana tare da su. To kai ma ɗauko littafin da na ɗauko, ka buɗo fejin da na buɗo, ka biyo layin da na biyo, ka ce ba haka fassarar take ba, a nan shehu baya tare da su, sai in gamsu da kai. Amma kawai ni na ɗauko littafi na karanta, kawai ka zo kai surutu shikenan, haba malam, ai ba zan yadda da haka ba. To malam shine dalilin da yasa ba ma yadda. Na farko sun ce a ɓoye sirri, gashi kuma malam zan nuna ma gurin. Wannan Shehu Ibrahim ne aka rama kallahu, wannan Shehu Ibrahim ne, ka gan shi malam Jawahirur Rasail ko? To akramaka Allahu, tsaya ka ji abin da yake cewa shi shehu. Kaga wannan cikin shafi na 43 ne akramaka Allahu. Shehu Ibrahim ya ce wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce ina hana ku bayyana sirri li ghairi ahlihi, ga waɗanda ba ma'abucinsa ba shi sirrin. Sai ce fal wajibu, wajibi katumul asrar, ɓoye sirrika, wa izharu shari'atin nabiyil muhtari, da bayyana shari'ar annabi Muhammadu. To kaga malam, mutukar akwai munafunci a abin, yaya za a yi su ringa cewa ba sa tare da su mu yadda?
Idan suna so mu yadda, to su yi mana bayanin wannan sirrin da aka ce a ɓoye me shi. Ko? Sannan sai ya kawo wani baiti: la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Wai ba kowa ne ke ɓoye sirri ba sai dukkanin ma'abocin aminci. Shi sirri abun ɓoyewa ne gurin zaɓaɓɓun mutane. A to wannan sirrin da aka ce a ɓoye, aka raba kalla, to ya za mu yadda? Ai dole mu ƙi yadda, mu ringa cewa ɓoyewa suke yi. Dole mu ringa cewa aƙida su ne, saboda ba sa ɗauko wajen su gyara. Kai, a nan ma cikin Jawahirul Ma'ani cewa suka yi su idan suna maganar wannan tauhidin nasu sai sun kulla ɗakuna. Wai fa dan wannan ban yadda ni Imamul Junaidi ɗin ma ya faɗi ba, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, akramaka Allah, gashi abin da suke cewa. To malam, ya za a yi suna ɓoyewa kuma sun ce a ɓoye, kawai sai su zo da baki kawai mu ba ma tare da su, su kaza kaza, kuma muna ganin su tare fa malam. To malam, yaya za a yi mu yadda? Kuma muna karanto abin ba sa zuwa su yi bayani. Kaga nan suka ce gashi cikin Jawahirul Ma'ani, akramaka Allah, Malam Ibrahim Khalil, gashi cikin shafi na 14 suka ce wai wa kana Junaidu rahimahullahu ta'ala yaqulu kathiran li Shibli, wai da yawa yana gaya wa Shibli. Ga abin da yake gaya masa cewa la tufsha sirrallahi bainal mahjubina, kaji, kada ka bayyana sirrin Allah tsakankanin mahjubai. A to ta kuna koyi wani abu kawai sai ku zo ku ce a'a. Wai wa kana yaqulu, ya kasance ma yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi tauhid al-khas. Kaji fa, wai baya kamata ga faƙiri karanta littattafan tauhidi keɓantacce, illa bainal musaddiqina li ahli tariqi wal musallimina lahum, sai dai tsakankanin masu gazgata su da wayanda suke sallama musu. To malam, ya za a idan Allah malam mu yadda kawai shikenan mun ɗauko mun karanta? Ai da kun taimaki 'yan hakika, kun taimaki al'umma. Abin da suka fahimta Shehu Ibrahim ya ce, ku ɗauko ku yi bayani, ku ce ba haka yake nufi ba. Ka kun taimake su. Yanzu kun taimaki Shehu Ibrahim da aka yi wa maganarsa wata irin fahimta, kun taimake su su ma da aka yi wa maganarsu wata irin fahimta, kun taimaki al'umma. Amma sai ku shiru, kuna ji an karanta. To dawa ya ce ku rubuta? To in ba za a karanta ba, wa ya ce to a rubuta? Ai da kawai sai a bar shi. In wani abu ne ake samunsa ta hanyar zauƙi kawai, to a bar shi kawai. In an yi zauƙin a sani, a rubuta ka a rubuta. Amma an rubuta ne don a karanta. To kaga aka maka Allah, shi yasa wannan yana daga cikin dalilin da mu gaskiya ba ma yadda. Kaga nan ma da yake cewa qala shehu, ya ce law takallamtu alaikum fi ilmi al-haqa'iq wal asrari. Dan girman Allah ka duba ka gani, akramaka Allah. To ya za a yi malam yadda? Malam, akwai inda aka ce ma wai ba a karantawa sai an kulle ɗakuna ba. Gashi akramaka Allah, ga wajen suka laƙana wa Imamul Junaidu, wai akramaka Allah ga wajen, wai fa kana Junaidu rahimahullahu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhid, wai da ɗaya baya magana cikin ilimin tauhidi, illa fi qa'ri baiti, sai a can cikin gidan zaba, ba'da an yughlika abwaba ɗari. Dan Allah, ina Annabi Muhammad yayi wannan? Wai bayan an kulle dukkanin ƙofofin gidan, wa ya akhudha mafatiha, an ɗau 'yan mukullayen gidan ya ɗauka ya sa ta hata waraki a ƙarƙashin cinya. Wa yaqulu, yana ma cewa atuhibbuna ay yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khasatahu, kuna so ne mutane su ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah? Da aka ji tauhidin nasu, in an faɗi an bayyana cewa ake musu zindiƙai. Wa yarmunahum, su ringa jifan waliyan Allah bizandaqati wal kufri, da zindiƙanci da kafirci. Shi wannan tauhidin in ka Ka zo a gaban mu ka faɗi, za mu ce maka kafiri. To ai shine ai komai Allah ɗin. Tabbas in ka ce komai Allah ne, wala za mu ce maka kai kafiri ne. To akramaka Allah, ina ganin malam tunda su sun gudu sun ban malam. To akramaka Allah, ina ganin karatun ya zo ƙarshe. Kuma kamar yadda na faɗi, wato akramaka Allah yana kaiwa ahli sunna hujumi ne saboda ƙoƙarin gamsar da 'yan biɗa, saboda in ya fito su zaɓe shi. Kawai ni abin da na fahimta kenan, wallahi kawai fahimta ta kenan ne, wallahi shine fahimta ta, ba ni da wata saɓaninta. Kila kuma ba haka ba ne, amma ni dai fahimta ta kenan wallahi. Yana ƙoƙarin ya ba su kariya. To akramaka Allah, in mu ba ma fahimtar littattafan nasu, to shi Ibnu Taymiyya da muka karanto shi ma bai fahimta ba ne. To sai malam ya fito yayi bayani kuma sai mu gane. Allah ya kyauta, Allah ya sa malam ya gane. Da haka wannan shine abin da malam ya ce. Da haka zan fara ɗaukar kira, amma da Allah idan akwai wanda zai bugo ɓangaren 'yan ɗariƙu ya tattauna akan abin da Allah ya kamata ya bugo, saboda ina so ne nan ya zamanto daga nan ba zan ɗau
Ƙungiyar Izala za su tara
ka ji wani kuma kawai ka zo ka nemi mutane iyo.
Amma da za ka gane cewa ibada kake yi, to da ba za ka je.
Dan yi haƙuri da Allah, ina so ne in wannan na ƙarasawa. To akramaka Allah, wannan shine zama na farko. Akramaka Allah, za mu ci gaba da ɗan haska wa akramaka Allah. Shi yasa shi ma Ibnu Taymiyyah malam shi ma bai fahimta ba.
Wannan tajallin sai mutane sun ga shi ne wa kamar yadda aka rigima da sufaye da masu kin sufaye da cewa wa gayatu sufi huwa Allah, wa gayatu sufi huwa Allah. Shi abin da sufa suke nufi, iyakar ƙarshen goal ɗin sufi, target ɗinsa shine ya samu yadda Allah. Su kuma suka ce babban burin sufi ya zama Allah. Kaga kai da kuskuren karatun yake yi, kai ba kai ka ɗauki littafi ka karanta ba tare da wani ya koya maka ba, kai baka san abin da ake ba, shikenan. Shi ya ce wa gayatu sufi huwa Allah, babban burinsa shine Allah. Kamar yadda yan ikhwan suke cewa ridallahi hiya amanina aka sa amanina. To shi ya ce wa gayatu sufi huwa Allah, iya inda sufi ke so ya cimma yarda Allah, Allah kawai yake so ya kai gare shi. Kai kuma ka zo ka ce babban burin sufi ya zama Allah. Aka to shi ne yake rigima ai. Kai ka zo shi zai ki ganin ka jahili, kana masa ba daidai ba, kuma kana jin wai kai addini kake yi. Shi ko ba haka yake nufi ba, baka ba fahimce shi ba, saboda baka san me yake nufi ba. Sai ka zo ka ce ai sufi ya ce so yake zama Allah. Waɗannan in kana kallon waɗannan yara yan hakika jahilai, waɗanda suka zo samu kansa hannun jahilai, waɗanda ba san me ake nufi ba, in ya zo ce kwata Allah ne, shi ma Allah ne, wannan ai jahili ne. In ya zama da waɗannan alloli ne, ai ya kamata in Allah ne, ai Allah ko ya san ba ai Allah. Ko kamar da ya ce ai shi Allah ne kwaɗa masa ba shi, to ai shi kenan ba Allah ba ne, kai ba sai kai abin da ka iya ba kuma a zan ya kare kuma in ma ka kutufe shi ma ba wanda ba zai kare kuma. Da haka ba wannan zance shashanci ne kawai, hauka ne. Ya zo ya ce komai Allah ne. Shi ko Allah so a nuna masa cewa komai ka gani daga Allah ne, kuma komai ka gani kayan Allah ne. Allah kawai za ka kalla, kada ka kalli wani. Ko me ka kalle shi a matsayin Allah ne wannan. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka duba zai nuna maka Allah ya isa, Allah ya kai gaya, ba Allah ya isa ta zagi ta Allah ya isa ta abin nan. A'a, komai ka duba zai nuna maka Allah. Shi ne abin da yake so a nuna. Shi kuma haukaci zo, shi kuma mai ɓoye ya ce garin da ma Allah ne. A'a, Allah ikonsa yadda ya ba wa ɗan adam hikimar da ya zo gina wannan wuri da ya fi ƙarfin ɗan adam kuma ya rushe shi ta sauƙi. Ko ka dinga ganin hikimar Allah da